بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawa masu kallon Afirka TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin na kuma tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Shin da muke tattaunawa, muke bayyana hanyoyin da ya kamata musulmi ya bi domin tarbiyyantar da 'ya'yan shi tarbiyya ingantacciya, tarbiyya irin ta Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan shirin ma tattauna da ban malamin, wato Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, malami ko masani akan harkar zamantakewa da kuma tarbiyya. Malama, sake maka maraba a cikin shirin tarbiyya ta gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, a majalisar da ya gabata mun ɗauko bayanai daki-daki akan abin da ya shafi yadda za a yi mu'amala da yaro, yadda za a koya mishi waɗansu abubuwa a rayuwar shi. Muka ɗauki tarbiyya na lafiya, yadda za a kula da lafiyan yaro, hanyoyin da ya kamata a bi domin yaro ya tashi da lafiya ingantacciya, wanda muka alakanta wannan da kuma ainihin samun tarbiyya ta gari, tarbiyya ingantacciya. Malam, har bayani kai mu zuwa magana akan tarbiyyar adabiyya, wanda muka yi bayani akan abin da ya shafi abin da yaro zai ji ko kuma zai gani da sauransu. A nan lokaci mana halin sa, malam, za mu ɗan yi waiwaye, daga nan kuma mu ɗaura insha Allah ta'ala.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda muka gabata cewa ɗan adam idan ana so ya zama mai amfani sai an kalli ɓangarori da yawa.
Na'am.
Idan aka yi ta yin abu ɗaya, to inda aka yi sakacin a nan za a samu matsala.
Subhanallah.
Wani za ka ga ya fi damuwa da lafiyar ɗansa, me zai ci, me zai sha, kalas.
Na'am.
Wani ya fi damuwa da ilimi, ya zai zama ya karatu kawai.
Na'am. Eh.
Wani ya fi damuwa da tarbiyya, wani ya fi damuwa da ɗabi'o'i da halaye da sauransu. Wannan ya sa malamai suka ce abubuwan da ake buƙata ɗin 9 ne ko 11 an faɗaɗa su, wanda ɗan adam da su ne zai samu cika da kamala ta ɗan adam taka.
Na'am.
An san dai ɗan adam na ba zai cika 100% ba, amma dai muhimman abubuwa da ake so mutum ya samu suna cikin wannan, wanda muka fara da tarbiyya albadaniya asihiyya, abin da ya shafi lafiyan ɗan adam.
Na'am. Na'am.
Na biyu muka ce akwai at-tarbiyya al'adabiyya, shine abin da ya shafi abin da zai ji da abin da zai gani da abin da zai koya.
Na'am.
Sannan akwai at-tarbiyya al'ilmiyya, abin da za a koya masa ilimi tun daga ilimin addini da na zamani da rayuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai at-tarbiyya al-mihaniya, yadda za a koya masa sana'a da aikin yi wanda zai dogara da shi. Akwai at-tarbiyya al-fanniya, fannin rayuwa da fannin mu'amala, fannin zamantakewa.
Na'am.
Akwai at-tarbiyya al-ijtima'iyya, yadda ake zama da al'umma. Zai ga akwai uba, akwai uwa, akwai wa, akwai ƙani, akwai maƙota, akwai dangi, akwai musulmi, akwai dabbobi, ko wanda ba musulmi ba, akwai na kusa, akwai nesa, akwai ɗan uwa. Duk waɗannan ya zai zauna da su, shine al-ijtima'iyya.
Na'am. Na'am.
Akwai al-akhlaqiyya, irin halayen da ya kamata ya koya na gaskiya, na amana, na tausayi, na rahama, na cika alkawari, na san jama'a. Akwai at-tarbiyya ar-ruhiyya al-imaniyya ko al-aqdiyya, inda za a cusa ma yaro imani da Allah, imani da mala'iku, imani da lahira, yadda da dukkan hukunce-hukunce da suka zo.
Na'am. Na'am.
Akwai at-tarbiyya al-insaniyya, irin ayyuka na jin kai.
Na'am.
Mutum ya ga abin tausayi ya tausaya, in ya ga abin taimako ya taimaka, kada ya zama mai ƙeƙashasshiyar zuciya.
Na'am. Na'am.
Akwai at-tarbiyya al-aqaliyya, yadda za ta tasqiful aqal, a ƙara wa hankalinsa wayewa ya fahimci wace duniya yake ciki.
Na'am. Na'am.
Akwai at-tarbiyya al-jinsiyya, shine zamantakewa da mace da namiji, ko da namiji da miji, ko mace da mace, ko mace da namiji, yadda za su yi mu'amala ba tare da an samu gurɓacewar tarbiyya ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ƙarƙashin wannan ne muka tsaya a na biyu, shine a tarbiyya al'adabiyya, inda muka ce akwai abubuwa da yawa da ake shiryawa na fina-finai waɗanda makasudinsu guda biyu ne, ko dai ana yin aflam ne bigar tarbiyya ko bigar tarfi.
Na'am. Na'am. Na'am.
A tarfi shine kawai a shirya fim don kawai a more, irin kama akwai fina-finai masu banda ake yin su don ban dariya ko don wasa ko don kakaci, ko kuma irin akwai aflam da ake yin su waɗanda suke na faɗa, kawai faɗa ne da yaƙi da kashe-kashe.
Shakata. Na'am. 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 Na'am.
Akwai kuma waɗanda ake yin su ma na ban tsoro, irin su Dracula, su Zambi, su Horus, su vampire masu shan jini.
Gaskiya. Eh. Na'am.
Duk irin kaga waɗannan fina-finai sai an nisanta yaro, don abubuwa ne na tausayi. Za ka ga an gutsuri naman mutum, an kafa haƙora a wuya, an gutsuro nama da jini, an sha jini.
Wuya. Na'am. Na'am.
Duk waɗannan suna ƙeƙasar da zuciya, so bai kamata yara su gansu ba.
Subhanallah.
Irin aflam na action film waɗanda za ka ga su kuma ana harbe-harbe da irin kamar na China, kamar na Amurka, Da irin su na yaƙin soja da sauran irin su wanda zaka ga ana ta kashe-kashe, saboda yaro ya daina ganin gawawwaki da zubar da jini da sara wuƙa da caka wuƙa da farɗe mutum da fasawa.
Eh. Eh. Na'am. Na'am. Subhanallah. Na'am.
Irin waɗannan abubuwan za su iya cirewa yaro tausayi, kuma ba su ba yanzu ake buƙatar su ba.
Subhanallah.
In ma ɓangaren soja zai shiga ko wani abu ko ɓangaren su ma akwai tarbiyya da ladabi a aikin soja, ko ba dole abin da fim ya nuna ya zama shine daidai ba.
Eh. Gaskiya ne. Na'am.
To akwai kuma aflam da ake kiransu jinsiya romansiya, irin fina-finan da ake yi kawai na alaƙar mace da namiji, kamar fina-finan soyayya.
Na'am. Eh.
To kaga irin wannan za a nuna ana kwanciya, ana kiss, ana taɓa jiki, ana mu'amala, wanda bai kamata yara su kalli irin waɗannan ba, zai iya gurɓata tarbiyyarsu.
Suna ganin. Na'am. Na'am.
To sannan akwai kuma al'aflamu jaramiya, fina-finai ne da zaka ga kawai na laifuffuka ne, na koyan sata, na koyan fashi, kamar wani fim da aka yi Italian Job.
Mm.
Kaga wannan fim ɗin kawai an koyar da yadda ake shirya sata, manya-manyan sata na bankuna da na gwalagwalai da na manyan kuɗi.
Subhanallah. Eh.
To kaga irin waɗannan bai kamata yara, don ba a san baiwa yaro ba, in aka yi sakaci wani ya kalli wannan sai kaga ya kwashi wata dabara, sai kaga sun fara fasa makullai.
Suna. Subhanallah. Subhanallah. Inna lillahi.
Yanzu kamar wata sata da aka yi rannan a wata unguwa, har yara sun gane wasu abubuwa da ake harhaɗawa, aka zuba wa garu kawai sai rushe.
Na'am. Ya rushe. Inna lillahi.
Saboda haka mutum nan ya yi gidansa, ya yi komai, ta baya aka je aka harhaɗa waɗannan abubuwan ana watsawa a jikin garin, kawai sai gurin ya rushe, sai aka shiga ta baya aka kwashe kayan gidan gabaki ɗaya. To kaga wannan duk a fim ne za a gani ko a intanet an ga wani cewa wani kuma shi muguntarsa ya san abubuwa na haɗe-haɗe na kisa ko na haɗa bam ko na haɗa abubuwan sata, kawai sai ya faɗi yadda ake haɗa su, sai ya saki akan a intanet ko ya saki a Facebook ko a WhatsApp, sai wani ya ɗauka kuma ya gwada.
Hasbunallahu. Eh. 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 Subhanallah.
To da irin waɗannan fina-finai ya kamata a nisanta yara da su.
Mm. Mm.
To game da cartoon da ake yi, cartoon, fina-finai na cartoon, na duba fatoyin malamai da yawa.
Eh.
Akwai Allajnatu Da'ima, akwai fatawar Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, akwai fatawar Sheikh Bakar Abu Zaid, akwai fatawar Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin.
Mm. Na'am. Na'am.
To a cikin waɗannan malaman gaskiya wanda na gamsu da fatawarsa ko fatawarsa ya kawo tafsili shine Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin.
Mm. Ya faɗaɗa.
Yawa ya faɗaɗa kuma ya kasa fina-finan. Shi ya goyi baya akan a shirya fina-finai na cartoon waɗanda suka shafi yara, amma sai ba da wasu ƙa'idodi da za a kauce ma wajen yi ɗin.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Na farko ya ce akwai wanda yake mabaniyu ne ala ƙissatin ƙur'aniya.
Na'am.
Wani fim ɗin an shirya shi ne akan ƙissa Alƙur'ani. Zaka ga wasu kan yi akan ƙissa Annabi Ibrahim.
Na'am. Ashabul Kahfi. Mm.
Ya ce to irin waɗannan matsalar su shine idan ana fassara Ƙur'ani ne bai kamata a fassara Ƙur'ani da cartoon ba.
Na'am.
Tunda dole sai an ƙara wani abu, sai an rage wani abu.
Gaskiya yayin zafi.
To kaga kenan ya zama tala'ub, an yi wasa da Alƙur'ani.
Gaskiya. Na'am.
To bai kamata a ɗauko wata ƙissa ta Alƙur'ani kamar ƙissar Ashabul Kahfi, kamar ƙissar Annabi Musa da a yi cartoon ɗin Annabi Musa, ka gani da Fir'auna da yadda abin ya faru, har ma aka ga ana karanta ayoyin Alƙur'anin a jiki.
Mm. Mm. Mm.
To kaga wannan zai zama tafsiri ne ake yi.
Mm.
To kaga bai kamata ya zama ana tafsirin Ƙur'ani da cartoon ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Ko kuma a ce aljanna, sai kaga ana ɗauko aljanna. Na ga wani fim da aka taɓa yi akan wai tafsirin Suratul Rahman.
Na'am.
Sai in an ja aya sai a nemo wani abu a duniya da ya kama da wannan.
Asha.
Da aka yi maganan zaujan ɗin nan sai aka ɗauko wasu 'yan mata kyawawa guda biyu.
Eh.
To kaga wannan tala'ub ne, wannan ya ce wannan bai kamata ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Sannan akwai wanda ake gina shi akan wata ƙissa hadisiya, wato annabi ya ba da wata ƙissa sai a mayar da shi katun.
Mm. Na'am.
Misali kamar ƙissar wani mutum mai riƙon amana, wanda wani ya kamata a ce littafi aka yi akan waɗannan ƙissoshin.
Na'am. Na'am.
Ƙissoshin akwai shiri ma da muka fara yi mai suna ƙissoshin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Kamar yanzu wannan ƙissar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar na wani mutum da ya sauka a wani gari.
Eh.
Ya sauka a gari bai san kowa ba, kuma sai buƙatar kuɗi ta taso masa. Har dinari 1000. Da muka ƙiyasta dinari 1000 nan, wato kusan miliyan 105 kuɗin Najeriya yanzu.
Wai, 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 wai. Mm. Mm-mm.
Kuma ya je bai san kowa ba, ya je ya sallama da wani mutum ya ce masa ka bani rancen miliyan 105.
Bai san kowa ba kuma garin? Ah, to akwai ƙura.
To ya zan baka kuɗi mai yawa haka, ban san ka ba, ban san daga ina kake ba, babu wata shaida.
Mm. Eh. Eh.
Sai ce kawai kafa billahi wakila, mu sa Allah shaida.
La ilaha illallah. To.
Ice na yadda,
Allahu akbar.
tunda dai kace Allah na yadda.
Allah to an gama magana eh.
Ya ɗauko kuɗin ya bashi, ba shaida ba rubutu.
To.
Yaushe za ka damun da su? Ya ce rana kaza. Ce to Allah ya kai mu.
Mm.
Shi ko mutumin ya je hidimarsa ya koma garinsu. To garin akwai ruwa a tsakani, sai ka tsallaka ruwa sannan za ka isa garin.
Eh. Na'am.
To ranar da aka yi alkawari zai da kuɗin sai ya zama kuma babu jirgin ruwan da zai tsallako da shi. Shi kuma wancan mutumin ya je gurin da aka yi alkawari za a haɗu ya tsaya.
Ina jira.
Shi kuma nan ya rasa jirgin ruwan da zai tsallaka da shi ya je ya kai wannan saƙo na amana da aka yi alkawari yau, kuma aka ce Allah ne shaida. So da haka sai ya nemi wani katako ko itace, sai ya sassaƙe shi, sai ya zuba kuɗin a jiki, sai ya nannaɗe. Sai ce Allah, yau muka yi alkawari da mutumin nan zan kai masa kuɗinsa, kuma gashi ba jirgin ruwa. Allah, ga kuɗin nan na tura su, Allah ka sa su same shi.
To.
Su da aka yi tura katako a kan ruwa, ruwa ya ta jan katako ya tafi. Shi kuma yana can gefe na can tsallaken yana jiran mutumin, sai ya ga bai zo ba har lokaci yamma ta yi zai tafi gida.
Eh.
Sai ya hango igiyar ruwa tana turo wani itace haka ko katako. Ya ce to bari in tsaya in ɗau wannan itacen ko wannan katakon in tafi da shi gida domin a ɗan samu abin da in ya bushe a fassara a girki.
Eh. Eh.
Itace na isowa sai ya gan shi a nannaɗe da tsimma. Yana kwancewa sai ga kuɗi na zubowa. Yana ƙirga kuɗi, yana ƙirga kuɗi, sai ga dinare 1000. To amma bai san kissar ba, bai san labarin ba.
Eh.
Da haka sai ya ɗauki wannan kuɗi shi kuma ya je ya ajiye da nufin in an yi cigiya ya kawo ya ba su kuɗinsu.
Ya kai ba su kuɗinsu. Eh.
Shi kuma wancan da ya samu wata rana, tunda wannan rana da aka yi alkawari ta wuce, sai ya sake lissafo dinari 1000, tunda ya san wancan kila ruwa ya tafi da shi.
Ƙila ruwa ya tafi da shi ko wani ya ɗauka daban. Eh.
Eh, in Allah bai karɓi addu'arsa ba ruwa ya tafi da shi.
Eh.
Sai ya sake lissafo dinari 1000. Sai ya zo ya kwankwasa ma ƙofa ya ce bawan Allah, ka yi haƙuri, ranar da muka yi alkawari da kai zan zo, ban samu jirgin ruwa ba, amma na samu wani katako na kankare shi, na zuba wannan kuɗi a ciki, na roƙi Allah ya kawo maka.
Mm. Eh.
Idan Allah ya kawo ma to shi kenan ka samu kuɗinka ranar da muka yi alkawari.
Mm.
In baka samu ba kuma ga wasu na zo da su. Sai ya ce ai na samu. To sai aka shiga tattaunawa cewa to a cikin mutum biyun nan wa ya fi amana?
Wai, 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 wai.
Shi da ya yadda ya dawo da kuɗin, kaga hikimar Allah, an karɓi kuɗin ba shaida, sai Allah ya sa aka kawo su ma ba shaida.
Mm. Eh. Gaskiya ne.
Shi da ya ga dama ko mai cin amana ne, tunda mutumin nan bai san shi ba, bai san da zai same shi ba, zai iya kawai sharewa ya manta da shi.
Bai san zai je nemo shi ba. Shi kenan.
Sannan shi kuma lokacin da kuɗin nan suka zo masa a jikin katako, ai ba wata shaida, zai iya cewa shi ma bai gani ba, kuma ba yadda za a ce ya ganin tunda ba wata shaida.
Zai ce bai gani ba. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Kaga shi ma sai ya nuna amana cewa yadda shi ma ya riƙe masa amana, shi ma ya riƙe masa amana.
Ba kyamara ba komai.
To kaga wannan kissa da Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai buƙatar a sanar da yara ita.
Mm. Malam wanda ya bayar na farko ya fi amana.
Ya fi amana ko?
Wanda asali aka zo a ƙwanƙwasa ƙofa ya ɗauki wannan ya ɗauki wani miliyan 100 ya bayar malam.
Ya ɗauki kuɗi ya bayar.
Ya yi amana tana nan.
Shi yadda ce nan, yadda ya, amma wanda ya dara kuɗin, ai wanda aka bashi kuɗin shine amana.
Gaskiya. Wai gaskiya ne. Gaskiya ne. Ai akwai dangana a eh.
An tu'addil amanata ila man itamanaka wala takhun man khanak.
Sahih. Man khana. Gaskiya ne.
To kaga wannan kissa ce haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kissar wani mutum da wato ko wasu mutane guda uku da suka shiga wani kogo, wanda a ciki ɗaya ya tawassali da bin mahaifiyarsa, ɗaya ya tawassali da barin sabo da ya, ɗaya kuma ya tawassali da bawa ma'aikata haƙƙinsu lokacin da suka yi masa aiki, ɗaya ba haƙƙinsa.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To kaga wannan shi ma za a iya fitar da darussa a cikin waɗannan kissa daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacciya.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To irin waɗannan sai malai ya ce to ba za a shirya katun akan waɗannan kissoshin ba.
Na Ƙur'ani da hadisi kenan.
Yawwa, yawwa, kashi na biyu kenan.
Wannan kashi na biyu kenan hadisi. Mm, na'am.
Na uku ya ce akwai qissatu rajulin muayyan. Wani mutum ne sananne kamar Imam Malik, Imam Shafi'i, Abu Hanifa, Imam Ahmad. To ba za a shirya katun kawai a wa wani katon rauni da katon kai katun a ce wannan Imam Malik ba ne ko Imam Shafi'i ko Abu Hanifa, wasu dai sanannu fitattu salaf, domin yin su a wannan surar, a nuna yara su a wannan surar ta katun, ba wa kimanta su za su yi ba, rage musu daraja zai a wajen yara.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Subhanallah.
Tunda wani duk sanda kace Imam Malik, wannan katun din zai di a ransa.
Wani cartoon zai dinga. Gaskiya ne.
Ka gani?
Ƙwarai.
To suka ya ce saboda haka ba za a shirya katun akwai wata kissa rajulun muayyan ba.
Mm.
Sai ce to inda yake halatta Shine za a iya shirya kissa akan rajulun majhul.
Na'am.
Kawai garari shine kissar ko labarin kawai ake so, ba a tare da an kalli wani mutum sananne ba, wanda za mu kawo misalai akan kissoshi da zaka ga an bayar amma ba a san akan wa ta faru ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To irin wannan kissar ana iya ɗauko ta a mai da ita, tunda makasudi a fitar da darasi.
Na'am.
Makasudi kamar kissar da muka ba wancan lokacin cewa wani mahaifiya ta aiki yaro da kuɗi, ta ce ma kuma ya yi gaskiya.
Bai suka tashi, na'am.
Kaga wasu kan danganawa Sha Abdulkadir Jilani su ce wannan kissa akan sa ta faru, wasu ce akan Abu Hanifa, wasu ce akan kaza ne.
Na'am.
Duk dai ba a samu dai ainihin wani mutum ba.
Waye yake son
To za a iya ba da kissa kawai a matsayin ba tare da an jingina ta ga wani ba, da gararin darasin koya ma yara gaskiya da amfanin gaskiya ko maganar tashi da wuri.
a ɗauki darasi. Na'am. Na'am.
To sai suka yi magana kuma akan abin da ke sa a shirya shi cartoon.
Na'am.
Sai aka ba da misali irin su Tom and Jerry.
Eh.
Wanda ya shirya Tom and Jerry wani ba Amurke ne.
Malam, kafin mu ji bayanin Tom and Jerry za mu je fitar break sai da insha Allah.
Na'am.
Masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je fitar rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.